Sunanka. To, farko sunanka.
Eh, da farko dai sunana Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu, sannan kuma jarumi a masana'antar Arewa Comedians. Yawwa.
Wasu duniya ta san ka akan harkar comedy. yanzu kuma ka shiga harkar fim tsundum.
Eh, har yanzu ma Eh, to ni ka san ni yawancin ina cewa kan mutane su ɓoye baiwansu, domin akwai mutane da yawa irina da muke ƙoƙarin mu taimaka musu. Ka gane? Ina yin comedy sosai, kuma har yanzu ina yin comedy, amma kuma ina yin fim. Kuma mafi akasari in ka ga fina-finai na, za ka ga dole akwai comedy a ciki. Sannan kuma nakan ɗauko wani pattern da dole ya burge mutane. Za ka ga fina-finai na, ni ba ɗan fim ba ne, ko in ce ba ɗan wancan kamfanin nasu na fim ba ne. Ni wani kamfani ne daban da muka buɗe, Arewa Comedians. Mu muna ƙarƙashin shi, kuma har abada muna ƙarƙashin shi.
To ya kai ka tsinci kanka a cikin harkar fina-finai, wanda kusan na san masu kallo da sauraro yanzu sun fara ganin ka kana fitowa jefi-jefi a cikin fina-finai.
Haka ne. Yawancin duk fina-finan da ka ga na fito fim ɗina ne. Ka gane? Ni yawancin fina-finai na ne da nake na ƙarƙashin shirin YouTube series kenan. Kamfanin mu Kacalla Investment mun yi fina-finai da yawa irin su Sirrin Kyau, Ruhin Tausayi, Hawayen Zuci, Tafkin Ƙauna, Minat, Ƙauyen Mu, ga su nan da yawa. Yanzu ma muna kan location ɗin ɗaukar Sirrin Kyau Sabuwar Fuska. Yawanci duk za ka gani a fina-finai na nake fitowa mostly, saboda ni ne producer ɗin, sannan kuma ni da taimakon wani abokina, Aminu Isa Kacalla.
To su wa'innan fina-finan ya tsarin su zai zama? Za ka mai da su akan faifan CD ne kamar yadda da aka saba, ko kuma yadda ake ganin ka kana wato kai kawo a cikin YouTube?
Haka ne. Su kansu masu faifan CD sun dawo YouTube yanzu. Ka gane? Faifan CD gaskiya ni sai dai in wani ya yi ba da sani na ba ya je ya saida, kuma duk ma wanda ya yi na yafe mai, ba damuwa na ba ne. Ni buri na in yi bidiyo na in sa a YouTube, duk abin da na samu Allah ya mata albarka.
To wasu za su iya cewa kamar kun daƙile waɗansu al'umma wanda kusan su ba su saba da batun hawa YouTube ɗin nan ba, ba masu da wayan. Za su iya hawa YouTube su ga me ake, me kuke yi a can wurin, kuma suna sha'awar kallon fina-finan. Ba ku gani kun daƙile wato farin ciki su na son su ɗan yi barkwanci da dariya musamman yadda
Haka ne, ai akwai hanyoyi da yawa da kake iya kallo. Akwai 'yan downloading da ake kira. Duk in mun sauke bidiyo, na yi bidiyo na minti 30. A minti 30 ɗin ne ba ka da daman ka yi downloading har sai an gama kallo. Saboda ina sawa a premiere ne, muna kallo kai tsaye, ina hira da masoyana. Ka gane? Bayan an gama, 'yan downloading suka yi downloading sai su dinga raba wa mutane. Ka gane? To duk waɗannan in sun raba, mu duk ba matsalar mu ba ne. Mutane suna iya zuwa wajen su samu fina-finan mu. Amma na san wataƙila mutane za su yi tunanin cewa wai wata sa'in 'yan fim mun daƙile su ko wani abu. Wallahi ba haka ba ne. Duniya ana yanzu ana duniyar wayewa ne. Waya a hannu take. Ka gane? Duk kafin hankalin su ya dawo maganar YouTube ɗin, mu ta nan muke ɗan samun abincin da za mu ci. Muna ta ƙoƙari, muna ta ƙoƙari har muka gina kanmu a wajen. To lokacin da harkar ta rikice, sai ta dawo sai a YouTube ɗin za ka iya saida abinka. Mu kuma a lokacin kaga haƙurin da muka yi tun farko, sai kasance mu ke da wajen yanzu.
Idan ka ɗaura fim a kan YouTube, cikin awa 24 aƙalla mutane nawa sukan kalle shi?
Eh. Sama da 100,000.
A cikin awa 24.
Eh.
Wani abu ne ba za ka manta da shi ba, kilan haɗuwa da mutane ko kuma wani abun alkhairi da ka taɓa samu a kan YouTube, musamman a matsayinka na wanda comedy ɗin shi ya kewaye duniya gaba ɗaya?
To abin dai da ba zan manta da shi ba shine, kaf cikin masana'antar nan, ko kuma in ce duk wanda ya samu ɗaukaka a Arewa, kusan na fi kowa subscribers na farko kenan. Ina sama suna ƙasa na.
Yau muna 21 ne ga watan 1 shekara ta 2001.
Eh.
Subscribers ɗinka sun kai mutum nawa?
280,000 da hayaniya dai. Ka gani? Sannan kuma kyautan da na samu da ba zan manta ba shine na samu kyautan azurfa, wanda ni ne mutum na farko da na fara samu a cikin jarumai na Arewa, wanda aka aiko mun shi daga America. Azurfa ne, lamban yabo kenan lokacin da na kai subscribers 100,000.
Su wa suka aiko maka da shi?
Can America, YouTube.
Kamfanin YouTube?
Eh. Suka aiko mun har gidana. Aka ƙwanƙwasa min gida aka bani. Godiya.
Sunana a jiki. Yauwa.
To tun da haka ta faru, me za ka ce ma sauran abokan aikinka?
Abin da zan ce shine mutanen mu mu dage. Kan mu tsaya mu ce wai sai wani ya taimake mu. Muna iya taimakon kanmu. Abun kunya ne a ce mu riƙe wayar 30,000 amma ba mu san hanyar da wayan nan za ta kawo mana 10,000 ba. Kun gane? Akwai hanyoyi da yawa, akwai cryptocurrency da ake yi. Siya. So da yawa ajiyan kuɗi a cryptocurrency ya fi ajiya a banki. Kuɗi mai hauhawa kenan. Ko baka yi wani YouTube ba ko ka yi entertainment ko wani abu, kana iya siyan wani abu, ka siya wani coins na 10,000. Nan da wani lokaci in ya kai 20,000 ka saida, ka ƙara siyan wani. Duk wa'innan abubuwan duk business ne. Ka gane? Duk ana iya yi. Ga masu kuma sha'awar harkar fim, ko baka fito a fim ba kana iya producing. Kira ka ce wannan ina son a mana fim, a mun fim, ka buɗe YouTube channel ka dinga sassawa. Zai kai matakin da kai ma za ka dinga samun abin da za ka riƙe kanka.
Tunda har shuhura ta yi nisa, haka na nufin kai dai ba ruwanka da batun dawowa a kan faifan CD kenan.
Ba ruwana da faifan CD. Bayan wannan akwai duniya, duniya na wayewa. Ina shirin buɗe demand ɗina ne ko me ake? Zan buɗe wani software wanda duk mutane in sun shiga zan dinga samun kuɗi kai tsaye.
Ba tare da ya tafi kamfanin YouTube ba.
Ba tare da ya tafi wani kamfani ba. Zai kasance ni ke cin gashin kaina. Sannan kuma irin su website da sauransu. Sannan kuma akwai abubuwa ma irin su, ga su nan da yawa da za ka iya sa bidiyon ka da ya fi YouTube ɗin. Duk ƙoƙarin mu. Irin su Facebook, Facebook suna biya.
To muna godiya.
Mun gode sosai.
To mai kallo zai so ka mishi ɗan wani barkwanci na saƙon 5.
Sai bayan kwana 2. Yanzu ina kan aiki ne.
Malam, wannan wani irin abu ne? Sai ka ce mahaukaci.
Ni ma abun ya ɗaure min kai. Yanda na ga yaron ya zo da wani abu mai kama da kamara.
Ni abin takaicin ma, ya tuna min da rasuwa a
Me yasa ba ki bar abin da ya wuce ya wuce? Wannan fa kamar ba ki yarda da abin da Allah ya mana ba ne.
Ba haka ba ne. Rayuwa Afnan ya yi gajarta da yawa. Bai kamata ta tafi ta bar mu a wannan lokacin ba.
Duk lokacin da kika tuna da ita kawai ki mata addu'a. Allah ya ji kanta.
Shi kenan. Allah ya ji kanki Afnan. Allah ya gafarta miki. Allah ya sa ki
Cut.
Next.
Next scene.